Tsohon ministan harkokin Najeriya Farfesa Bolaji Akinyemi ya zargi Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da neman haddasa yaƙin duniya na uku ta hanyar amfani da rikicin Falasɗinawa da Isra'ila domin haɗa Amurka da Iran faɗa. Farfesa Akinyemi ya yi wannan kirari ne a wata hira da gidan talabijin na Arise. Isra'ila dai, wadda babbar ƙawar Amurka ce, na zargin Iran da hannu a harin bazata da ƙungiyar Hamas ta kai mata, inda ƙungiyar ta kashe aƙalla mutum 700 tare da sace wasu 150. Iran da ke goyon bayan Hamas ta musanta zargin, a yayin da Faransa ke cewa har yanzu babu hujjar da ke tabbatar da Iran na da hannu a harin na ranar Asabar, wanda a kansa ne Isra'ila ta mayar da martani. An dai daɗe ana nuna ko kuma ana wa juna kallon hadarin kaji tsakanin Iran da Amurka, wadda ta sha jagorantar sakawa Iran takunkumi. Ƙasashen duniya dai sun yi ca kan Isra'ila saboda ruwan bama-bamai da ta shafe kwanaki 4 tana yi a kan Falasɗinawa a zirin Gaza, inda ta kashe mutum sama da 700 tare da rusa gidan mutane kimanin 200,000. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana yanke ruwan sha da wutar lantarki da hana shigar da abinci da kuma hana shiga da fita da Isra'ila ta yi a Gaza a matsayin haramtacce. Ko da yake Amurka da Faransa da wasu ƙarabansu suna goyon baya ga Isra'ilar. Hukumomin agaji na ciki har da na lafiya, wato WHO, sun jaddada muhimmancin buɗe Gaza domin isar da abinci da magunguna da sauran buƙatun rayuwa a yankin fiye da rabin al'ummar sake dogaro da kayayyakin jinƙai. A halin da ake ciki kuma, hukumomi a zirin Gaza sun ce aƙalla mutum 30 ne suka mutu sakamakon ruwan bama-bamai da jiragen saman yaƙi na Isra'ila suka yi a yankin cikin dare. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito kakakin gwamnatin zirin Gaza Salama Maruf tana cewa an rusa gidaje da masana'antu da masallatai da shaguna. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta yi gargaɗi kan durƙushewar harkokin lafiya a faɗin zirin Gaza sakamakon rashin isassun gadajen kwantar da marasa lafiya da har-haren Isra'ila suka jikkata. A wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar ta ce babu gadajen kwanciya a asibitoci. A wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar ta ce babu gadajen kwanciya a asibitoci, inda mutane da suka ji raunuka da sauran marasa lafiya duk a ƙasa suke kwance yayin da Isra'ila ke zafafa kai har-hare. Ma'aikatar ta ce za su ɗora alhakin dukkan asarar rayuka da ta marasa lafiya a kan mamayar Isra'ila saboda yadda hakan ke yin tasiri a wajen lalata tsarin lafiya da raunana shi. Ma'aikatar ta kuma yi gargaɗi cewa yin shiru da ake yi zai iya rusa halin tsarin lafiya da ake ciki a Gaza, kuma dole ne a ɗauki mataki ba tare da ɓata lokaci ba. Sanarwar hukumomin lafiyar ta Gaza na zuwa ne yayin da Isra'ila ke tsaka da ci gaba da kai hare-haren Gaza, lamarin da ya yi sanadiyar sanya babban ko kuma dubban mutane a cikin buƙatar kula.